العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi, 2 ga watan Ramadana, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1443. Sannan muna 3 ga watan April ya 2022. Jiya mun tsaya kan aya ta 112 a cikin Surat Ali Imran, haka ne ko? Insha Allah za mu tashi kan aya ta 113. Da fata abin da za mu faɗi da wanda za mu saurara, Allah ya sa su amfane mu duniya da lahira. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليسوا سواء، من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين. وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين.
Bayan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana bayani kan Ahlul Kitabi cewa Allah ya dora masu kaskanci da talauci saboda kafircewa yin Allah da suke yi da makashe annabawan Allah da kuma ƙetare haddi, inda Allah ya ce a tsaya ba za ba sai su wuce. To Allah sarki ne, adalin sarki. A wannan ayar sai ke son ya nuna mana cewa ba dukkan suke haka ba. Sai Allah ce laisu sawa'a, ba daidai suke dukkansu ba. Min ahlul kitabi, cikin Ahlul kitabi akwai ummatun qa'iba, al'umma wadda take tsaye, yatluna ayatin lahi, suna karanta ayoyin Allah, ana al-laili, a lokutan dare, wahum yasjudun, suna sujada ga Allah subhanahu wataala. Ma'ana ya ce laisu sawa, ba daidai suke ba. Ma'ana ba duka ahlul kitabi din ne yan wuta ba, ba dukan su su ne maƙiya Allah ba. Akwai wa'ansu da suka musulunta a cikin su. Shi ne ke sai ya bambanta masu. An fahimci wannan? Ya ce min ahlul kitab, cikin Ahlul kitabi akwai ummatun qa'ima, akwai jama'a wadda suke tsaye akan shari'ar Allah, suna tsaye ga bin dokokin Allah. Ma'ana qa'ima kenan, ba tsayuwa kishiyar zama ba. An fahimci wannan? Suna tsaye kan dokan Allah. Babban alama su ma yatluna ayatin lahi, suna karatun ayoyin Allah, suna karanta ayoyin Allah. An fahimci wannan karatu da yaushe? Ana al-laili, Daddare ba su yi da rana? Na? A to me za ka kawo suna karatu da dare? A nuna ma muhimmancin karatun daren. An fahimci wannan karatu? Kuma a nuna ma muhimmancin karatun Alƙur'ani mai girma. Da abin da aka fara cewa shi da ya tuluna ayatin lahi, suna karatun ayin Allah subhanahu wataala ana alai. Duk wanda zai iya tashi cikin dare ya karanta Qur'ani, to ba zai gagare shi karanta da rana ba. An fahimci wannan? So Qur'ani a matsayinka na musulmi abokin menene? Abokin hira? Ba da abokin hira ba, abokin aikin ka ne. Ma'ana karanta shi da sa'i, karanta shi da rana, karanta shi da dare, musamman cikin watan Ramadana, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa da shi da Jibrilu musaffa suke a cikin watan Ramadana. Yanzu kamar jiya da aka fara azumin nan, to Jibrilu zai sauko da shi manzon Allah zai fara daga Fatiha, wannan na karatu, wannan na saurari, can wannan ma ya kama karanta, wannan ma na saurari, har a kai nasi a ƙarshen wata. Duk shekara ka suke yi. Shekarar da zai bar duniya sauka biyu akai da manzo Allah zai bar duniya, dan a nuna mana cewa to ka farki Qur'anin nan bari kyau, ko lahira za a je babban guzon ka kenan. To shine Allah ce suna kan tayin Allah a tsakiyar dare, a cikin ayoyin dare, wam yasjudun, suna masu sujada ga Allah. Ma'ana suna karatu suna sujada, kuma ake nufi ana nufin suna sallah, domin ai ba karanta Qur'ani a cikin sujada ai. Manzo Allah ya hana karatun Qur'ani a cikin ruku'u ko a cikin sujada. To suna karatun Qur'anin kuma suna sallah. Yu'minuna billahi, suna masu imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe. Wa ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da kyakkyawa. Wa yanhauna 'anil munkar, suna hana mummuna. Wa yusari'una fil khairat, suna gaggawa wajen aikata alkhairai. Wa ulaika min as-salihin, waɗannan tabbas suna cikin salihan bayin Allah. Ba ne ka sha suna qiyamul layli ko? Na to sai ce yu'minuna billahi, suna imani da Allah. Bai ce sun imani da Allah, sai ce suna imani da Allah. Domin kullum so ake ka jaddada imaninka. An gane? Ba san imanin ka za wuri ɗaya, kullum so ake imanin ya karu. Shi sa zo da siffa mudari'a, yu'minuna billahi. Me ke kara mutum imani? Kara aikin alkhairi. Al-imanu yazidu bi ziyarati amal wa yanqusu bi nuqsanihi, in ji Abu Zaid al-Qayrawani a cikin risala. Imani na karuwa da kara aikin alkhairi, kuma imani na raguwa da rage aikin alkhairi. Yace suna imani da Allah, suna imani da ranar ƙarshe. To rukunan imani guda nawa ne? Ba shi da wani ba? To nawa ya kawo nan? Na? Kun yi shuka kallo na, nawa ya kawo nan? To ina sauran hudun? Ya ce suna imani da Allah, suna imani da ranar ƙarshe. Bai kawo magana imani da mala'iku ba, to bai kawo magana imani da manzanni ba, da imani da menene littattafai, da imani da kaddara alkhairinsa ko sharrinsa. Sai ya kawo imani da Allah da ranar ƙarshe. Dan me? Domin guda biyun nan yana ɗauke da duk sauran guda huɗu. Duk wanda imani da Allah zai imani Allah ya turo manzanni ko zai imani ba? Zai imani Allah ya suka littafi ko zai imani ba? Ka gani? Kuma zai imani cewa duka abin da ya samu shi daga Allah ne ko zai imani ba? Zai yi. Shi sa ce yu'minuna billahi, suna imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe. Wa ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da kyakkyawa. Kai kenan su ma sun samu siffar al'umma manzon Allah. Ai je ho kuntu khayra ummatin ukhrijat lin nasi, menene? Wata na hana munkar. To su ma nan ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da kyakkyawa, wa yanhauna 'anil munkar, suna hana mummuna. Wa yusari'una fil khairat, Suna maza maza, suna sauri wajen aikata alkhairai. Duk aikin alkhairi ba a son ka yi jinkiri wajen aikata shi, so ake kai sauri ka je ka aikata. An gane karatun? Domin shaidan na nan kusa da kai, in ba ka yi sauri ba to sai ya hana ka aikatawa. Sai ce wa yusari'una fil khairati. In ka yi niyyar alkhairi a yau, kar ka ce bari sai Allah ka mu gobe. Ka yi a yau. Ta yiwu ba za ka kai goben ba. Haka ne kuma kan murewa mutum na baka azumi da su bara bana babu su. Na'am, ko yau akwai da suka mutu. Na'am, ko gobe akwai da za su mutu. Ba mamaki shi masallacin nan ma. Allah ya kiyaye. Alhamdulillah, sallallahu Allah. Yanzu kai ka sa cikin mutum gobe sallallahu Allah, alhamdulillah. Na'am, yawwa. Ai ita mutuwa sai dole malam. Eh, sai dole. Dan ba kuma yasa ake tsoron mutuwa ba, kai ba sai da za kwashe ba. Yanzu da kana tabbas cewa da kai mutane na zaka yi ko ba sai mana. An fashe wannan ta ba kai ba sai da za ka kare ba. Shi yasa abin ke da dan ban tsoro ne ko ban tsoro. To mu yawaita alkhairi jama'a. Yusari'una fil khairat. A yawaita karatun Qur'ani, a yawaita sallolin nafila bayan yin farilla, a yi ta sadaka ana kyauta, a dinga sada zumunci, a samu yadda Allah. Allah ka yarda da mu. Sai Allah ce wa ulaika min as-salihin. Waɗannan suna cikin salihan bayan Allah. Allah ka samu cikin su. Wa ma yaf'alu min khairin, duk abin da suka aikata na alkhairi, falan yakfaruhu, ba za a ainihin goge musu shi ba, ba za a hana su shi ba. Ka'idar Allah shi ne inna Allah la yuzlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifuha wa yu'ti min ladunhu ajran min azima. In suratul nisa'i. Allah bai zalunci da ƙwayar zarra. Idan kyakkyawan aiki guda ɗaya ne, to bayan ba zai toye ma ba, zai ma linka ne linkin ba ninkin. An mutum karatu? Duk wanda ya alkhairi yana mumini, fala kufrana li sa'ihi wa inna lahu katibun. Allah ce ba za mu kankare aikin da ya ba, ya tashi har kiyama ce babu shi. A'a, muna nan ma mun rubuta. Wa rusuluna ladaihim yaktubun. In sai Zukhruf, manzannin mu na kusa da kusa na rubutawa. Ta ce ma yaf'alu min khairin falan yakfaruhu wallahu alimun bil muttaqin. Allah ya san masu tsoron Allah, Allah ya san masu tsoron sa. Ta ce me?
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون.
Waɗancan ayoyi da makaranta su ake yabo ne wasu cikin alkitabi ko wanda suka musulunta. Wannan yana cikin adalcin alƙur'ani, ba a nan kaɗai, wurare da dama za ka je yana yabon su. Na mace na karatu za ka je na cewa wai za sami'u ma unzila ila rasuli tara ayunuhum mimma arafu min alhaq. In suka ji abin da aka sauka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ga hakuka suke, suna zubar da hawaye saboda sun ji gaskiya Qur'ani. Za ka ji suratul Qasas yana cewa wa laqad wassalna lahum alqawla la'allahum menene Allazina atainahum alkitaba min qablihi idza tutla alaihim menene? Allah subhanahu wa ta'ala ce za mu sada musu da zance la'allahum yatazakkarun, domin su wazantu. Sai Allah ya ce wannan ba su littafi gabanin sa suna imani da alqur'ani. An ƙwace karatu, suna imani da shi, suna bin sa sau da kafa. Ba ma imani kaɗai ba, kaje suratul Isra'i sai ce an karanta Qur'anin ma yakhruna lil azqani ne sujjada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula. Za suna faɗuwa, suna sujjada, suna cewa sun imani da Allah malicin su. Yakhruna lil azqani menene yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Za su faɗi suna kuka, suna ƙara samun tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Mu matsalar mu a yau akwai karatu na alƙur'ani, akwai sauti, akwai tangimi, amma ainihin buka, ina kuka? Na'am, ya tafi ina? Babu shi ne. Ina ya tafi? Me yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har wadannan Ahlul kitabi suna karanta Qur'ani sai su dinga kuka, mu kuma ba kuka? Ya kai in shiru. Na'am, rashin sani ma'anar a ba shi ba ne ba, zuciya ce ta ƙeƙashe. Ai ka ce law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an min khashyati Allah. Da a ce duwatsu muka sauka Qur'anin nan da kaga sun dargaje domin tsoron Allah. Amma mu da yake zukatan wasu cikin mu sai ya kare hijarati kaji don wa inna min hijarati lama tafajjaru minhu wa inna minha takhruju minhu ma wa inna minha. Yace wa zukatan namu sun ma fi duwatsu ke kashewa. So ana saka da karatun Qur'ani ka dinga tadabburin sa. Afala tadabbaruna Qur'an am ala qulubin afala tadabbaruna al-Qur'an walau kana min indi ghayri Allah kitabun anzalnahu mubarakun liyadabbaru at-tadabbur. Amma ka kana karatun Qur'ani إذا قل لكم أن يمدكم الله إن تصبروا وتتقوا ولا ما جاء. Me wannan karatu ne? Ba karatu ne ba. Allah ya sauke. Aramma haka ne ko? Ana kuma a gaba sai eh a da kun yi yanzu kun tuba. Allah ya sara. Allah ya ce innal ladhina kafaru, wanda suka kafirta, lan tughni anhum amwaluhum, dukiyoyinsu, wala auladum ko ayansu ba su wadatar da su min Allah shay'a da komai a wajen Allah subhanahu wataala. Wa ulaika ashabun nar, waɗannan su ne ‘yan wuta, hum fiya khalidun, kuma dawwama za su a cikin ta. Allah kare mu da kariyarsa. Kaga ce innal ladhina kafaru, wanda suka kafirta kenan karatun zai tawo yanzu na kafirai ne. Lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum, dukiyoyinsu da 'ya'yansu su daina burge ka. Ka fahimci wannan? Don haka kafiri na da dukiya da yawa, ko yana da 'ya'ya da yawa, ko ya mallaki duniya da yawa, ya daina burge ka. Kamar ragon sallah ne da aka turke. Duk duniya ba rago mai cin daɗi kamar ragon sallah. Ba kun shi ne? A so mai rauga, a so mai ciyawa, a kawo mai wani ne, a kawo mai ruwa ya sha. Wani shi ma a wanke shi. Ya bulbulbul. Amma wani mabul na burge yayi me zai bi baya? To kaji ta kafin yake.
Da dukiyarsu da 'ya'yansu ba za su kare su da komai daga azabar Allah ba. To tun da kafiri dukiyarsa da 'ya'yansa ba su iya kare shi daga azabar Allah, to mumuni ba, ina tambayar ku, mumuni ba dukiyarsa shi za su kare shi daga azabar Allah? 'Ya'yansa za su kare shi daga azabar Allah? Eh, za su kare shi, za su kare shi. Ta yaya? Ai shi mumini in ya samu dukiyar ta hanyar halal zai samu ta. Ce ban ɗaya. Na biyu, ta hanyar halal zai kashe. Na uku, zai tallafi addinin Allah da shi. Na'am. Na huɗu, zai tafi bayan Allah da shi. Dukiya za ta faru shi ko za ta faru shi ba? Za ta kange shi daga azabar Allah ko za ta kange shi daga azabar Allah ba? Za ta kange shi. Haka nan 'ya'yansa ba wai zai kama zuba yaya ba ne ba kamar yadda ka san akuya burr masu da 17. Shi mumini komai da lissafi yake yi, ko da yana haihuwar to zai riga kallon ya zai ba yaran tarbiyya, ya zai koya masa addinin Allah, ya za a yi yaran zama to productive not parasite, masu amfani al'umma, ba zama to al'umma bala'i ba. Wannan tarbiyyar da yake ba su, ko mutuwa yi, duk alkhairin da suka aikata sai an bashi wannan ladan. Sun kare shi ga azaba ko sun kare shi ga azaba ba? Sun kare shi. An fahimci wannan? Yanzu misali, kamar ni yanzu a ce yana da mata huɗu misali, kowace tafi aya goma goma, nawa kenan? To ina laifi? Arama wata mamika ta rabi 40 yau na saba ya 40, ai babu laifi in dai zan yi kula da su in ba su tarbiyya. Amma ba zan yi kula da su ba, ai ko biyar ne sai Allah ya casa ni. Domin haihuwa ba farilla ba ce ba, haihuwa sunna ce, tarbiyya ba farilla ce. Allah saboda shi sai Allah ya ce ula'ika ashabun nar, waɗannan kafirai su ne ‘yan wuta, hum fiha khalidun, za su dawo a cikin wuta din. Sai ce masalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati dunya, kwatankwacin abin da suke ciyawa a rayuwar duniya, ko kamar rihin, kamar iska ce, fiya sirrun, ta taho da gobara a cikinta, asabat harsa qaumin zalamu anfusahum, sai iskar ta fada wa shukar wa'ansu mutane wanda suka zalunci kawunansu, fa'ahalakatuhu, sai ta halakar da ainihin gonar. Wa ma zalamahum Allah, ya Allah bai zalunce su ba, walakin anfusahum yazlimun, sai dai su ne suka zalunci kawunansu. Nan wurin misali ne Allah ke bugawa. Ai ya samun kafiri yana sadaka ko? Na'am. Ai ya samun kafiri yana kyauta. To kada wannan ya burge ka. Allah ce masalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati dunya, kwatankwaci abin da suke cewa a wannan rayuwa ta duniya, kamar rihin, kamar iska ce ta taso, fiya sirrun, ta taho da gobara a cikinta. Iska da gobara alkhairi ne ko bala'i ne? Asabat harsa qaumin zalamu anfusahum, sai ta fada wa shukar mutanen suka zalunci kawunansu. Su suka zalunci kawunansu? Su da kafirai. Ya suka zalunci kawunansu? Rashin imani da manzon Allah. Duk aikin alkhairi da mutum zai yi jama'a, in bai imani da manzon Allah ba, dan wuta ne. Na'am. Manta da maganan banzan da suke yi a rediyo, wai ai duk ɗaya ne, to ƙasa ɗaya al'umma ɗaya, wai ai duk lalibai ake cikin duhu. A wallahi ƙarya yi. Idan wani mai addini na lalibai cikin duhu, musulmi mu ba cikin duhu ba, ko a haske ba, ba lalibai buge ba.
An gane? Mai cin ce muka canka. Wace ce mai ci? Sunnar Manzon Allah. An gane karatu? So shi kafiri duk abin da ya aikin banza ne, domin zalamu anfusahum, sun zalunci kawunansu. Kasa wani sai ce, eh to, ba shiga tsakanin bawa da menene? Eh, gaskiya ne, amma ba musulmi ba. Ba shiga tsakanin bawa musulmi da Allah mahalicinsa. Musulmi idan ya mutu yana laifi, ko min girman laifinsa, baka cewa ga yadda Allah zai yi shi. Amma duk wanda da Allah ya rusa aikin kafirai, ya zalunce su ne? Bai zalunce su ba. Don me? Walakin anfusahum yazlimun. Su suka zalunci kanunsu. Suratul Anfal ta faɗi. Ya ta ce? Kai. Yawwa. Aha. Wallazina kafaru. Ta ji ko? Innal ladzina kafaru, wanda suka kafirta, yunfiquna amwalahum, suna cire dukiyoyinsu, liyasuddu an sabilillah, domin su kange mutane daga bin tafarkin Allah. Ana Nana kashe dubban kuɗaɗe, miliyan kuɗaɗe da yaƙi musulunci, amma ba ka sana ba. An ban dariya, duk duniya ba addinin da ke yaɗuwa kamar wutar daji kamar musulunci. Yanzu Amerika ba talakawa ba su yi musulunta wai zuwa Amerika. Manya-manyan malaman coci-coci ne. Je ka bincika ka ji, su ne kai musulunta yanzu. Mutum zai shekara 30 da kama coci yana tabbatar da mutane, kawai ranar sai ya musulunta, ya sai da cocin. To dama ba na shi ba ne ba, sai ya ce su tashi ba shi wuri, ya sai da shi da kayan shi, sai ya sai da, sai da musulunci. Su kuma Faransawa, abin da ke tada musu hankali, duk masu musulunta a Faransa yanzu kuma matasa ne. Abin da ke tada musu hankali kenan, matasa ne malam, maza da mata. Akwai wata fim a Faransa shahararriya, kowa santa. Ran nan kawai sai ta da hijabi. Yan jarida aka tawo a guje, me ya faru? Ta ce musulunci. Shi kenan, shi kenan. Sun faru ta ayi sallama. Yanzu ba ta ce musulunci kawai. Sai ba ta kama yawon da'awa kuma. Kaji farawa da iyawa. Eh, mu ne da yake mun gaji abin, ba mu san kima shi ba. Gada muka yi, ba mu san kima shi ba. Ita tana musulunta, ta fice wani cikin, sai ta kama yawon da'awa kuma. Ce duk inda ta bi ta yawon fim, to za ta yi yawo kuma ta yi da'awa wurin. Ta yada la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ga shi ga abin da suke ciyarwa, kamar da Qur'ani ya faɗi. Menene fa satakuna alai, menene hasaratan? Zai zaman fa sayunfiquna ha thumma takuna alaihim hasaratan. Za su kashe dukiyar, su zo su yi nadama, ba cin nasara, kuma a rinjaye su. Ba musulunci ba, dubi sunan nan mana. Na lokacin da muka kai ginin Markas mai kai tsawo, rana guda sai rushe gaba ɗaya. Gaba ɗaya ya kai rushe. Yan bidiya za ka dinga yawo a gari ana gayyata, ana ta zuwa kallo, ana dariya. Hey, ai ya ba wala wali yau wasa ne ai wali ba wasa ne ba ina ina. Ana ta dariya. Haka ba sai yan uwanmu masu da'awar sunna, su ma muna suka dinga yi. A dai gaske muna suka dinga yi. Eh, aka shi su ya zo ta wallahi ga dawi. To yanzu kaga sai dai mutum zai bi titin wurin ba, yanzu zai bi titin sai ya fashe da kuka. Wallahi da azun wani babban mutum ya tsaye da azun ina kan mashin ma ya asa da nan, na dan fita ka nan, ina ma sauri ne ko ba gida dan huta kafin tasire. Salamu ya ta masu da babban mutum ne. Ashe aiki ya kamalu, ce ya kamalu. A ce gwamnati ta yi da sa aiki, na ce gwamnati.
Wallahi ce gwamnati ce eh, ya ce a ƙarya ne. Eh malam, ce ƙwarai gaske. Na ce bari kuma yau sai na faɗi a speaker cewa ƙarya ne don gwamnatin da ta ji. In ta ba da ko sisi ta fito rediyo ta faɗi. Ta aikin ne malam lokaci da ce a to ba ikon Allah in alƙiyama ba ya lokaci da za ta shi. Kuma da zai rushe ba lokaci da ya rushe ba. Ko kuma shi kenan. Kaga sai Allah ya kai mu ran juma'a can za mu je tafsirin juma'a Allah ya kai mu. Da juma'a mai zuwa ba can za a je a tafsir a yi ɗanɗano. Eh, sai kuma mu dawo yawan Asabar a ci gaba. Eh, amma na juma'a da daji duk can za a je. An mata. Eh, ka san bene ne gidan namu ai ba na wasa ba ne ba. Eh, bene ne mun bawa mata sama nan. In Allah ka bara nan. Mata da kun je ku hasu kawai. Mu muna ƙasa. Sama ku ne manya ai, mata su ne manya da ba ai. Mata su ne manya, su ne saman Allah ka bar juma'a. Mu muna ƙasa. Kaga sunan manzon Allah kenan. Ai kaga ce ai kaza, ai za ka yi bakin ciki, za ka yi waye waye. A ai sai dai ka mutu da bakin ciki wallahi, inda sunan manzon Allah ce. Za ta dinga yaɗuwa ne ta kama ko ina. Yanzu ina da babu da wakili a garin nan? Sunan manzon Allah ba gidan da babu da wakili. Ko dai ya bayyana ko ma yana da rijalul gaibi ne. Amma ba gidan da suna ba ta da wakili wallahi. Ko ma in gidan ku ta auri wani kuna tare, to shi ma nan sai a ga shi wando a dage, kuma ya riga ya aure gidan ku, sai ga mata ma da niqabi a gidan ku nan. To yanzu ya ku ciwon ido ne, sai haƙuri. Allah sa mu dace. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور. إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط.
Wato Qur'ani kai suka ce zaki saukar da shi. Sai ya magana sai Qur'ani shi haka kai. Wallahi kai Qur'ani man ya da kaji. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kuma su imani, la tattakhidhu bitanatan min dunikum, kada ku riƙi aminai daga cikin wa'asu wanda ba kowa, la ya'alunakum khabala, ba za su takaita muku wajen muku barna ba. Waddu ma anittum, duk gurin su ku ci wuya. Qad badat al-baghdha'u min afwa'ihim, ai qiyayya ta bayyana a bakunan su. Wa ma tukhfi sudurum akbar, abin da zukatan nasu ke ɓoye da shi yafi wannan girma. Qad bayyana lakum al-ayat, Allah ya ce muna dai ta muku bayani ayoyi, in kuntum taqilun, in za ku hankalta ku hankalta. A zai da ce ya ayyuhal ladzina amanu, domin umarni zai ba da mai ƙarfi. In ba ka da imani kada ka bi, In kana da imani ka bi. Yace la tattakhidhu bitanatan min dunikum. Bitana daga al-batin wa zahir. Me batin? Ciki. Me zahir? Me zaki cewa ciki al-batn? Ai don ta ciki yake. To kada ku riƙi wasu amintattu da ku dinga sirri da su, shine bidanatan min dunikum, cikin wa'ansu wanda ba addinin ku da su ba. An gane? Ta ayawa ne wallahi mun shaku da shi, yana Allah kuma ba mai da wannan ji Allah ba yadda ba. Ba ce ka cuci arne ba, ba ce ka zalunce shi ba, amma lakum dinukum a gaisa a yi mutunci, amma magana a zamanto abinai a shaku, Allah ya ce mu haramta wannan. Dan me? La ya'alunakum khabala, ba za su takaita muku ba, muku barna ba. Da sun gano sirrin ku za su muku barna ne. Waddu ma anittum, kullun so suke ku ci wuya. Kullun kafin abin da ke so musulmi a ce su shiga wahala, abin da ke so kenan. To shi kuma na Allah azizun alaihi ma anittum. Shalaqukum, har munafikai ma suka haɗu da ku, kalu su ce amanna, mun imani. Wa idza khalau, amma suka ba da baya, addu alaikum al'anamil, sai su dinga cizon yatsa akan ku min gaizi domin jin haushi. Wani mutu bi ghaizikum, kace to an mutu da bakin ciki. Eh, inna Allah alimun bi zati sudur, Allah ya saba da cikin zukata. Allah ce ha antum, yanzu ku waɗannan masu imani, ula'i waɗancan da ba su da imani, tuhibbuna su ne za ku so? Na wala yuhibbunakum, alhali ba su san ku. Kafiri na son musulmi? Dan bid'a na son dan sunna? Eh jama'a ba fi sabilillah. Abin da ke damun mutane yanzu ƙaran ma yawanci yan bana bakwai ne da sun san irin ɗauki ba daɗin da aka yi a baya akan sunnan nan, da mutum bai wasa da sunna ba wallahi. Da kasarin wuyar da muka ci Allah da kai to za ka dai gaisa da bida ne kawai dan dai Allah ya sha gaisa tun yadda suka wahalar da mu. Amma mutum ya zo yanzu dan bar bakwai ne, bai sa abin da aka yi ba, an dafa ya dahu, an sauke, an zuba mai a kwano, sai ci yake ya da ba komai an kai kai. Wani zai ga mutum na dawo sunna lokacin sallah sai kuma sai kama yin masallacin bid'a kuma wai kuma wai sunna ne. Kai ka san bambancin sunna da bid'a kuwa? Ba da bambanta masu maka gane ba. Da Allah da suka juya baya, addu alaikum anamil, sai a dinga cizon yatsa min gaizi domin bakin ciki. An gane? Ya za ku wanda zai gano ashe ya barka zan gama nan ya zo da masha Allah Allah da ka wuce sai ci yatsa kuma ba su wala ko su sai ci yatsa. To ko mutu bi gaizikum, Allah ce to ku mutu da bakin ciki. Sunnan manzo Allah ta tabbata, za ta ci gaba da tabbata insha Allah ta'ala. Inna Allah alimun bi zati sudur, Allah ya sa wani cikin zakata. In tamsaskum hasanatun, idan kyakkyawan lamari ya same ku fa, tasu'uhum, sai bata musu rai, sai su bakin ciki su damu. Wa in tusibkum sayyi'atun, idan mummuna abu ya fada muku, ya farahu biya, sai ta murna, amma haka ga ya rushe, ya rushe, ba ga ba ya rushe, dabba ne ya rushe malam, ko bulo ne ba bari ba. To ya mige sai goya ya mige, to shi kenan ya tashi. Eh to na'am, amma me to kaji kuma, kaji kuma, kaji wani shi kuma yanzu wai an gama barka za kyau, amma fa an hana ya karatu a ciki. Kaji a yo ba sama'una ya ka zubi bane ba, to a hana ya karatu, to wa hana su rashin sani ke damun su. Allah jikan Muhammad Auwal Albani, ka san na jin baɗe da shi, Yadda ya wa Darul Hadith din shi rajista a corporate affairs. Na'am? Haka muka wa markaz rajista a corporate affairs. Ko mai gida bai sai na karatu ba yanzu. In ko ya hana Allah sai da muka shigo kotu. Kai? Ai ba da ka muke yi ba mu. Corporate affairs ka je can Abuja ka gani. Za ka ga takardun markaz a can. Na? Ko Google ma kai ba su maka Abuja ba. Za a ga website din mu za ka gani, za ka kai me kana kai kansa ne? Ai ba shirin wasa muka wurin bayi. Shirin gaske ne. Yanzu ko mai gida da shi ana karatu nan insha Allah Litinin sai ku juma a kotu. Mun kashe kotu. Billahi lazi. Kuma kana shi za mu yi. Ah, ya abin da kai da sharadi? Da yarjejeniya? Allah ya samu dace. To shine Allah ya ce wa in tasbiru, in kun yi haƙuri, wa tattaku, kuka ji tsoron Allah, to la yadurrukum kaiduhum shay'a. Makircin su ba zai cutar da ku da kame ba. A dai ci gaba da haƙuri, a ci gaba da kuma jin tsoron Allah, a ci gaba da yi dan Allah. Duk makirci mai makirci a ƙasa yake. Wa yamkuruna wallahu menene? Sai Allah ce inna Allah bima ya'maluna muhit. Allah ya gewaye duk abin da suke aikatawa, yana gewaye da shi, yana kallon su. Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Za mu za ka insha Allah ta'ala da yadda Allah, idan Allah ka mu gobe sai mu ci gaba insha Allah. Allah ya sa mu dace. Wannan na cewa malam muna roƙon addu'a gare ka da 'yan majalisi akan gurin kasuwancinmu da wani bawan Allah ya ansa jingina kuma ya biya kuɗi ya kuma ba mu muna kasuwanci tare da yaron shi ba tare da ya tayar da mu ba. To yanzu lokacin ƙa'idar su ya cika, muna roƙon Allah ya haɗa mu da mutumin kirki wanda bai zai damu da mu ko ya tayar da mu daga wurin ba. To muna fatan Allah ya taimaka, Allah kuma ya sanya albarka cikin rayuwar mu gabaki ɗaya. Malam, mahaifinmu ne ya rasu, to kafin ya rasu akwai abin da na siyo na sa cikin gidanmu domin amfani na, to zan iya cire shi yanzu? Ban gane tambayar batun. Ya ce ya so na ya sa cikin gidan don amfanin shi, ma'ana kafin mahaifin ya rasu shi amfani da shi kenan ko? Shi ɗin ba mahaifin ba, yanzu ya cire shi ko ba zai cire shi ba? To in zai amfani sauran yan wanka ka bar musu ka sai wani mana. Na'am? Ya fi. In kuma baka da hali to ka cire abin kai abinka ne, ba laifi a kai. Amma dai da hali abai yan wasu amfana da shi, kai ka sai wani. Ya ce ko kuma ko ba cin kayan gado ba kayan gado ba ne, ba ka ba babanka ba yi. Da ka so ka ba babanku ne, da zama to kayan gado. Dan Allah malam, menene hukuncin wanda ya sadu da iyalinsa a lokacin yana rama azumin Ramadan ko azumin kafara ko kuma na alwashi? Wannan azumin da ya yi a ranar ya ɓaci, sai ya sake wani. An gane? Kafara yake yi, cikin kafara kuma zai sadu da matar shi, to azumin ranar ya lalace. Ba za a ce a to kuma sabon kafara ta haushi ba. A'a malam, ai wancan ma ta haushi ne domin cikin watan Ramadana ne. An mace wannan? So azumin da yake a ran nan, an gane, ya rushe, sai ya sake wani. Wasu malamai suke cewa duk ma wanda ya baya ma ya rushe sai ya fara daso wani sabo, domin ai da gangan ne ya rusa azumin. Kun gane karatun? Allah ya sara. Malam, tun da matafi azumi bai zama dole a kan shi ba, Wannan yana nuna cewa idan sai zai iya sadu da iyalin shi da rana babu laifi a kan shi. To sun ta tare da iyalin ne goya? Na? Tafiyar da suka yi tare da iyalin shi suka yi cikin azumi, kuma ba dole ne ya azumi ba, ko? Ita ma ba dole da ya azumi ba. To shi kenan zai sadu da ita, ba wata matsala. Na'am? Ko ita tana gida, shi da matafi ya dawo. Kun gane? Ya dawo a matafi ƙarfe 1 na rana. Shi bai azumi, ta tana azumi, zai sadu da ita? Da yake shi ne na iskan ƙarshen zamani? Yau ba kamar yaran ku ba ne mai zuran sha wai a daina aure kafin azumi. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah shi da mu shi na addini. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ƙari mu da lafiya da arziki mai albarka. Abin da ba mu iya Allah ka iya mana. Abin da ya fi ƙarfin mu Allah ka ƙarfin sa. Allah kare mu da kariyarka daga sharrin masharanta da hasada mahasada da makirci masu makirci masu ɗaukan mutane. Allah ka mana maganin su.